Ƙunshi wannan. Akwai farin ciki ga wanda ya imani da Allah, ya bi Allah, har aka bashi takarda a hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulakin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya. Wato suna cikin aljanna ta ni'ima, suna cikin rayuwa a bar yadda da ita. Dan farin ciki mutum zai rinka cewa danginsa da yan uwansa, ha umu, ku zo ku kalla, iqra'u kitabiya, ku karanta littafina, dan farin cikin sakamakonsa. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina da tabbas akwai kiyama, dan haka sai dai aiki na gari, yau ko gashi abin da na gani. Shi da ire-iren su za a ce da su kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha ku more cikin dangin kayan ni'ima na gidan aljanna saboda abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce baya a tarihi a duniyar ku, shine fil ayyamil khaliya. Kaga wannan duk kayan farin ciki ne. Jazahum bima sabaru jannatan wa harira, Ubangiji zai sakan ya musu da gidan aljanna, zai sakan ya musu da alharir. Alharir nau'i ne na tufafi wanda ya kai matuƙa wajen laushi da santsi a jikin ɗan adam, kayan ado ne. Da haka aka haramtawa mutum shi a nan gidan duniya, an haramta mazaje, amma ranar tashin kiyama yan aljanna za su sa shi. Jannatan wa harira muttaki'ina fiha alal ara'ik, suna kishingide zama na kasaita akan gadajensu, gadajen mulki a cikin aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba za su ga rana ba, ba za su ga zamharir ba. Malamai suka ce a nan gurin ba wai ana nufin rana za ta fito ba, abinda rana take haifarwa shine babu. Rana tana haifar da me? Zafi. To a gidan aljanna babu zafi. Sannan wala zamharira, babu sanyi, sanyin da yake cutar da dan adam. Yanayi da ke cikin aljanna weather din daidaitacce ne, babu cutarwa. Shine la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. 'Ya'yan itacen gidan aljanna suna kusa da ƙasa. Wa zullilat, an hore su, an sauƙaƙe su. Idan kana tsaye zaka iya mika hannu ka tsinka, idan kana zaune zai yi kasa kasa yadda zaka dafa, yadda ba sai ka tashi tsaye ba. Zullilat qutufuha tazlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, ana ta kai kawo ana zagaya su bi aniyatin min fidda, da waɗansu ƙoƙo, wato mazubi, mazubin abin sha, min fidda wanda yake na azurfa, irin azurfa gidan aljanna ba ta nan gidan duniya ba. Wa akwabin, da waɗansu kofuna, kanat qawarira, waɗanda suke na gilasai. Glass ɗin shi ma sunan ne, amma ba irin na duniya ba ne ba. Abdullahi dan Abbas ce duk abin da ka ji an faɗa na gidan aljanna, ko da ka san irin shi a nan gidan duniya, to suna ne kawai ya haɗa su, amma na aljannan daban da na duniya. Idan nan gurin glass ɗin na fashewa ya tsage kuma ya iya yankar ka jini ya fito, to na can baya faɗuwa, baya kubucewa, ballantana ya tsage, ballantana ya maka lahani. Suna ne kawai ya haɗa su. Qawarira min fidda qaddaruha taqdira, gashi gilasai, sannan kuma gilasai din na azurfa. Wa ya taba ganin gilashin azurfa a nan gidan duniya? Amma mutum zai gani a cikin aljanna. Qaddaruha taqdira, waɗanda suke zuba abin sha ciki sun kaddara shi daidai abin da aka zuba, daidai buƙatar kai mai sha din. Ba za ka tashi sha ba ka rage, ba kuma za ka shanye ba kuma ka buƙaci ƙari. Shine qaddaruha taqdira, daidai wa daida. Kaga abu idan yayi maka kaɗan zaka ji haushi, idan yayi yawa kuma ya zama kaya. Qaddaruha taqdira. Wa yasqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila, ana shayar da su kofuna cike da kayan sha. A larabci ba a cewa ka'as in ya zamanto empty, sai yan abun akwai abin sha a ciki. To wannan ka'as din mizajuha zanjabila, abinda aka garwaya kayan shan da shi zanjabil ne. Zanjabil wani dan itace ne a gidan duniya wanda yake da kima. Shi amfaninsa idan an sa shi a cikin ruwa ko a cikin abin sha, wato yakan zuga ka ka sha saboda ɗanɗanon shi da ƙanshi da yake da shi. Ya kamar wani flavor ne ko na makamancin haka, ya ƙarawa abin ƙayi, ya zuga ka ka sha. Irin yadda kakanninmu a da idan sun sanya ruwa a tukunya ko a randa ga wanda ya zaman ƙauye, sai su samu sai wannan ta sanya sai a sa, sai ka ji ƙanshi ruwan yake da daɗi. To kamar haka ne, kana mizajuha zanjabila, ainan fiha tusamma Salsabila. Ainan idanu ne na ruwa a cikin aljanna, tusamma Salsabila, sunanta salsabilu. Me salsabilu a Hausa? In ma ka faɗa kayi ƙarya. Dole don babu salsabilu a duniya sai a lahira. Shikenan kai ma sai dai ka ce salsabilu. Amma a larabci lafazin salsabil yana nufin abin da yake da daɗin sha, abin da yake da sauƙin haɗiya, baya makalewa a makogaro, ba makaki, ba karta, zaka sha kana sha'awa.
Shine salsabil. Makwarwar farko daidai take da makwarwar ƙarshe wajen ɗanɗano da daɗi. Eh to shine ainan fiha tusammar Salsabila. Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Ga kuma yara suna kai kawo a cikin aljanna mukhalladuna, dawwamammu ba za su girma ba. Akwai lokacin da kake sha'awar yaro wanda kai ma baka son ka rabu da shi, ko tafiya kai kana tuno shi. Akwai lokacin da zai girma ya riga ya zama gardi, sai kaga baka tuno shi sosai, saboda shi ma yana jin ya zama mutum, ko ba haka ba? To yaran gidan aljanna zaka yi ado da su, za su dawwama a haka, gwanin ban sha'awa duk lokacin da ka gansu. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan ka gansu sai ka tsammanin lu'lu'u ne, ma'adani ne na ƙasa wanda yake da fari ba fari gau ba, amma yana kyalli yana ɗaukan ido. Yanzu cikin duhun dare idan aka zubar da lu'lu'u ƙwaya ɗaya can ƙwaya ɗaya can, duk sai ka gane shi, zaka bi shi ka ɗauke shi da kanka. To haka wannan ƴaƴan suke, kamar lu'lu'an mansura, lu'lu'u wanda aka watsar. Idan an watsar da lu'lu'u kaga ba aure ɗaya ke ba, ɗaya can ɗaya can ɗaya can. To haka yaran ga ɗaya yayi nan ga ɗaya yayi nan, sun fi ba da sha'awa a gida, suna kai kawo suna zirga zirga. An gane ko? Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Inda zaka hango aljannar sosai, ba wannan labarin da ake baka ba, inda akwai wani window da zaka leka ka hango, ra'aita na'iman, to da kaga wata kasaitacciyar ni'ima, wa mulkan kabira, da wani mulki katafaren mulki, babban mulki. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabrak. Lafazin sundus tufafi ne, ma'adani ne daga ƙasa ake haƙo shi, taushi ne da shi da laushi. Lafazin khudur shi kuma yana da kauri. To yan aljanna suna da kayan sawa masu kaushi, masu tauri, waɗanda suke da kauri kai, sannan kuma suna da sirara mara kauri. Dan yau kai wancan adan, gobe kai wancan adan. Shine aliyahum thiyabu sundusin, wato ga tufafi na sundus khudur kore mai ban sha'awa, wa istabrak, ga tufafi na istabrak mai kauri, sun ɗora akan wancan siririn na ƙasa kamar yar ciki. To kaga duk waɗannan mashahid ne na ranar tashin kiyama, mashahid ne na gidan aljanna. Idan ka lura ni'imomin da ke cikin aljanna suna kasuwa ne gida huɗu. Kashi na farko abinci, kashi na biyu abin sha, kashi na uku mahalli, kashi na huɗu mace. Mata a gidan aljanna. Don saboda dan adam ga gida, ga mota, ƙayataccen gida, ga duk kayan alatu a ciki, amma kuma goro ne shi, a ga ba kanta. Eh, goro ya Allah ba ku haƙuri, ba bai ci nake muku ba, bai ci nake muku ba. Wannan shine gaskiyar labari. Shi yasa idan Allah ya lissafo baban sai yayi bayani. Ku ɗauki misali ɗaya cikin suratul waqi'a, hoton da yake bayar da bayanin sakamakon ashabul yamin. Da Allah ce fi sidrin makdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Sidrin makdud, sidr wato ainihin magariya kenan, a bagaruwa kenan, bagaruwa ta gidan aljanna, sidr makdud. Wani balaraban kauye da ya ji an saukar da wannan aya kan manzon Allah, sai ya zo wajen manzon Allah ce da shi, ai sidr itace ne da ke fitowa, duk da tana da mai daɗi, amma kuma tana da ƙaya a jikinta, tana suka mutane. Ya za a cikin aljanna kuma ana maganar ni'ima a kawo maganar sidr wanda kowa ya san tana da ƙaya? Sai manzo Allah ya ce ka karanta ayar mana, ai an ce makdud. Lafazin makdud wato ga ƙayar amma kuma da kusassa ce ba ta suka. Inda duk ƙaya ya kamata ta fito sai dan itace ya fito mai daɗi. Yace eh to na gane, shine sidrin makdud. Talhin mamdud, duk masu fassara sun kai sun koma wajen talhin, amma fassarar da ake bashi wadda ita ce zaka gani a galibin kamus na larabci, talhin shine ayaba, amma ba irin ta nan gidan duniya ba. Na can mamdud wanda yake dodo guda idan ka shi a cike yake da 'ya'ya, sannan kuma dukkanin su nunannu, babu ɗanye a ciki, kowanne mai daɗi ne. Wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, ga inuwa mai kakkiya wadda ba ta yankewa. Manzo Allah ce mahayin doki zai tafiya ta shekara 500 inuwar bata kare ba. Wa ma'in maskub, ga ruwa wanda yake tahowa a cikin gidan aljanna din. Wa fakihatin kasira, ga 'ya'yan itace kayan marmari masu yawa, la maqtu'atin wala mamnu'a. Duk ɗan itace a nan gidan duniya ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai wanda gashi kana da kuɗin saya amma kuma ba lokacin sa ba ne, kakarsa ba ta yi ba, ko kuma gashi kakarsa ta yi an kawo a kasuwa ko baka da kuɗin saya. To gidan aljanna sai aka ce la maqtu'atin, ba sa yankewa, su koyaushe kakarsa ce, ba lokacin da za a ce ba mangwaro in kana son sha.
Ba lokacin da ba lemo, ba lokacin da ba abarba, ba lokacin da babu gwanda, ba komai kake so akwai shi. Shine la maqtu'atin, ba sa yankewa. Wala mamnu'a, ko ba za ka tashi nema ba a hana ka. Sai aka ce wa furushin marfu'a. Lafazin furush marfu'a wato shimfiɗu waɗanda suke masu tudu. Ka san kimar shimfiɗa shine ta yi mai ta yi tudu. Idan ba ta da tudu ai da ita da ƙasa kamar tabarma ai ba ta da kima tunda ba ta da me ba ta da tudu. Amma katifa tunda tana da tudu sai ta tsara tabarma mai kima, shine cewa furushin marfu'a. To lafazin furush duk a larabci kowa ya san jam'i ne na firash, firash kuma shimfiɗa. To amma sai Allah ce inna ansha'na hunna insha'a, lalle man halitce su sabuwar halitta. Faja'alnahunna abkaran, muka sanya su suka zanto dukkaninsu ƴan mata, ƴan mata masu ƙananan shekaru. Urban atraban. A'a, ya ana maganar shimfiɗa kuma sai aka ce an halicce su sabuwar halitta. Shimfiɗa kan halittar ta ake ko kira ta ake yi? Kira ta ake. To sai malamai suka ce wannan ya nuna su larabawa suna da wani abu, yawanci ba sa faɗin mace da sunanta sai su faɗi wurinta. Eh, dan kamalar shimfiɗa shine yin akwai mace. Shimfiɗa yan ba mace ta zama shirme kenan. Ka je ka gyara gado, ka sa masa komai, ka sa bedishit, ka yi duk abin da za ka yi, in dai ba kowa ya zama shirme kenan. To shi yasa da aka yi maganar shimfiɗa sai aka ce inna an sha'ana hunna insha, ma'ana ana nufin matan gidan aljanna kenan. Mun kage halitta su sabuwar halitta. To me ake nufi da sabuwar halitta? Ma'ana a yanda suke a nan duniya ba haka za su shiga aljanna ba. Duk yadda mace take da kyau take da kuruciya a nan gidan duniya, in ta je wurin yan aljanna sai a ga kawai ga wata kujajariya haka, ga ta nan dai ba ta da wani kyan fasali. Sai Allah ya sake mata sabuwar halitta, shine inna an sha'ana hunna insha'an, sabuwar halitta. Faja'alnahunna abkara. Har malamai suke tattaunawa cewa wai wacce ce tafi kima a duniya a lahira, tsakanin mace mummuna da ta yi aikin kirki ta shiga aljanna, Allah ya kera halitta ta sabuwar halitta, da kuma hurul ini wadda dama can ita yar gidan aljanna ce, wacce ce tafi wata? Malaman tafsiri sun tattauna akan wannan. Akwai waɗanda suke ganin matayenmu na gidan duniya da za su yi imani da aiki na gari su shiga aljanna sun fi hurul ini kyau. Akwai waɗanda suke ganin a kyansu ɗaya za a kasa bambancewa, dan idan an samu bambanci za a yi kishi, kuma kishi yana ɗan damun zuciya, yana ɗan hana jin daɗi da morewa. To ba a san duk abin da zai kawo goslo a gidan aljanna, komai so ake cikin jin daɗi. Dan haka kyansu ɗaya, darajar su ɗaya, kimar su ɗaya, ba abin da hurul ini za ta faɗa miki in kin shiga aljanna. Ke ma Allah ya ce ya ƙera halittar ki sabuwar halitta. Fa ja'alnahunna abkara, za mu sanya su dukkan su zanto abkar, jam'i na bikir. Bikir ita ce budurwa wadda budurcinta ma bai kau ba. Urban atraba, lafazin urub jam'i na kalman arub. Idan an ce al-arub suna yin fassara biyu su malami. Waɗansu suka ce al-mutahabbibatu ila zawjiha, matar da ta iya nuna wa miji soyayya. Ka san kina son miji daban, kuma kin iya nuna soyayya daban. Wata tana so amma bata iya soyayya ba, wata kuma ta iya. To dai al-arub ita ce al-mutahabbibatu wadda ta iya nuna wa miji soyayya. Waɗansu malaman suka ce a al-arub ita ce wadda ake so. Kaga al'arub ko dai ya zanto ita ce wadda take so, ko ya zanto ita ce wadda ake so. To dan me za a so ta in ta haɗa dukkan siffofi, siffofi na halitta da siffofi na halayya da halaye na ƙwarai, sai a so ta. To yar aljanna duk abin da ake so na halitta na a so mace tana da shi, duk abin da ake so na hali da ɗabi'a na a so mace saboda shi tana da shi. Da haka sai suka zanto urban atraban. Atraban dukkanin su tsare kun juna ne, jam'i na kalman tirbu, wato kenan tsaren juna ne. Idan an ce fulanun tirbun li fulan, bi ma'ana sinnuhu wa iyahu ma'a ba'at, ma'ana shekarun su daidai wa daidai, ba wanda ya girma wani kenan. Da haka a nan gurin wato kenan yan aljanna haka suke. Kaga duk wannan wani hoto ne na ni'ima da Ubangiji subhanahu wataala ke bayarwa. Sannan kayan sha, fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Korama tana gudana min ma'in ghairi asin, na ruwa wanda yake bai gurbata ba, launinsa yana nan a yadda yake, ɗanɗanansa yana nan a yadda yake. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, ga kuma korama ta nono ko madara wanda ɗanɗanansa bai canja ba. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga korama ta giya irin giya ta gidan aljanna wadda take mai daɗin sha ga masu sha, wadda ta sha bamban da giya ta gidan duniya. Giya ta gidan duniya tana da illoli, daga cikin illolinta tana gusar da hankalin ɗan adam, sannan tana sawa ɗan adam ciwon kai. Shi yasa giyar aljanna sai Allah ce la yusaddauna anha Wala yunzafun ko wala yunzifun. Wato idan sun sha ba ta sa su ciwon kai su yan aljanna, sannan kuma ba za ta gusar da hankalinsu ba. Kaga ta duniya tana sa ciwon kai, sannan tana gusar da hankali. Sannan giya ta gidan duniya bayan ta gusar da hankali takan sa mutum ya ta shara da fitsari, wani lokacin har ya fitsarin kwance. Imam al-Qurtubi ya kaito cikin tafsirinsa ya ga wani dan giya bayan ya sha giya ya ƙoshi, sai ya sha giya can da aka jima bawali ya zo masa, sai kawai wato ainihin ya tara bawalin a cikin wani mazubi ya yi alwala da shi. Ko bayan ya gama yake cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Ta yaya za a sa cikin minat tawwabina ko minal mutatahhirina bayan ga abin da yi? To kaga illar giya kenan a gidan duniya, ta kawar da hankalin ɗan adam, ta mantar da shi ubangiji, ta nesanta shi daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta haifar masa da ciwon kai, yayi hasaran kuɗi, sannan kuma ta gusar da hankalinsa. Amma giya ta gidan aljanna ba ta sa wannan. Min asali wa naharu min asalin musaffa, ga korama kuma wanda take ta zuma, wanda take tatacciya, wadda bata gurɓata da komai ba. Duk waɗannan dangin kayan sha ne. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuke sha'awa a gidan aljanna akwai, duk abin da zaka yi da'awar cewa a kawo kaza, za kuma a kawo, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan Allah da kansa ya faɗa cikin hadisul Qudsi yace a'adattu li ibadiyas salihina fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Bayina salihai na yi musu tanadi a gidan aljanna irin abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinsa ba, sannan tunanin ɗan adam ma bai taɓa kaiwa kanshi ba. Irin abin da Allah ya tanadi a gidan aljanna kenan dangin kayan ni'ima. Dukan waɗannan mashahid ne na ranar tashin kiyama, wato kayayyakin da ke cikin aljanna na.